Wato ko wani abu da ya kamata mu kula da shi sosai shine akwai big match, akwai derby match. Sannan za ka iya samun wasan da big match ne kuma derby match ne, and then akwai Premier League match. So abin da yake faruwa a nan shine waɗannan wasanni guda 10 na Manchester United manuni ne na sakamakon Manchester United a ƙarshen wannan kakar. Waɗannan wasannin su ne za su nuna Manchester United ya makomarta za ta ƙare a ƙarshen wannan kakar. Kun ga waɗannan ƙungiyoyin guda 10, waɗannan wasannin guda 10 gabaki ɗaya su ne wasannin da suka hana Manchester United zuwa European competition a kakar da ta gabata. Waɗannan ƙungiyoyin su suka hana Manchester United zuwa Champions League, zuwa Europa League a kakar da ta gabata. Waɗannan ƙungiyoyin su suka saka Manchester United a halin ONS a kakar da ta gabata. Domin magantuwa akan waɗannan wasannin da sakamakon yadda wasannin zai kaya, da irin tafiyar da ƙungiyoyin suke akan wannan kakar, da irin tafiyar da Manchester United take akan wannan kakar, sai mu yi duba da menene big match, menene derby match, sannan kuma wanne ne yake zama Premier League match. Idan an ce ma big match, to waɗannan top 6 ɗin, manyan ƙungiyoyi guda shida na gasar cin kofin Premier, idan za su fafata tsakaninsu, wannan shi ake kira da big match. So shi yasa na ce a gabaki ɗaya waɗannan wasannin, gabaki ɗaya waɗannan wasannin da Manchester United za ta doka, babu big match a nan. Babu wata ƙungiya a nan wadda take cikin top 6 a gasar cin kofin Premier. Ana iya samun canji na top 6 nan da shekara 10, za mu iya samun canjin top 6. Wata ƙungiyoyin a nan ba mamaki ta shigo, amma yanzu babu wata ƙungiya a nan wajen. Top 6: Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, sannan sai Spurs. Waɗannan guda shidan su ne top 6 yanzu a gasar cin kofin Premier. To idan za su fafata tsakanin su, za a fafata wasa tsakanin Arsenal da Manchester City, wannan shi ake kira da big match. Sannan akwai abin da ake ce masa derby match. Derby match kuma zai iya kasancewa ƙaramin wasa ne, amma derby match ne. For example, yanzu Liverpool da Everton, Merseyside derby ne. Arsenal su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, London derby ne. To irin wannan wasan shi ake kira da derby match kuma big match. Ga su manyan ƙungiyoyi ne suna cikin top 6, sannan kuma gashi derby match ne. Shine ake ce masa big match kuma derby match. Zai iya kasancewa Arsenal za ta fafata da Spurs, babban wasa ne kuma derby ne. Zai iya kasancewa Arsenal za ta fafata da Chelsea, London derby, da Spurs, North London derby. Zai iya kasancewa Manchester United da Manchester City, Manchester derby, big match kuma derby match. So amma ana idan ku duba, babu wani babban wasa a nan wajen. Shi yasa na faɗa ce ba babban wasa a nan wajen da Manchester United za ta fafata. Gabaki ɗaya Premier League game ce. To Premier League game ita ce sirrin nasarar kowace ƙungiya. Premier League game ita ce take tabbatar da makomar ƙungiya. Yanzu a nan wajen za a zartar da hukuncin ya Manchester United za ta ƙare a cikin wannan kakar. A nan wajen Manchester United ya kamata ta ci wasanni guda biyar a jere kamar yadda na faɗa. A nan wajen ya kamata Amorim ya proving cewa ya samar da sauyin da zai iya taimaka Manchester United. A nan wajen ya kamata Manchester United ta tabbatar da form ɗinta. Domin cewa waɗannan ƙungiyoyin da kuke gani, idan ka cire Leeds United, gabaki ɗaya waɗannan ƙungiyoyin su ne ƙungiyoyin da suka ba Manchester United matsala ba ta zo European competition a kakar da ta gabata ba. A nan akwai ƙungiyoyin da suka yi wa Manchester United home and away. A nan akwai ƙungiyoyin da suka sa Manchester United ba ta samu maki shida ba. A nan akwai ƙungiyoyin da suka samu maki uku akan Manchester kuma suka yi rabon maki da su a wasanni biyu. Da haka waɗannan ƙungiyoyi su ne suka hana Manchester United zuwa European competition a kakar da ta gabata. Domin cewa idan ka ɗauko a nan big six teams ɗin nan da muke da su, manyan ƙungiyoyi guda shida na gasar cin kofin Premier, babu wanda ya yi wa Manchester United gida da waje sai Spurs. Spurs ne kaɗai suka samu maki shida cif a hannun Manchester a gasar cin kofin Premier. Su ne suka doke Manchester United a wasanni guda huɗu a kakar da suka haɗa mabambantan gasussuka. Sun doke su a final na Europa. Sun doke su a gida da waje a gasar cin kofin Premier. Sun doke su a domestic cup na gasar cin kofin na mutanen Birtaniya. To don haka idan ka cire Spurs a big big systems ɗin nan, babu wani wanda yawa Manchester gida da waje. Manchester City bata doke Manchester gida da waje ba, Liverpool bata doke Manchester gida da waje ba, Arsenal bata doke Manchester gida da waje ba, Chelsea bata doke Manchester gida da waje ba. So in har ya kasance waɗannan ƙungiyoyin ba su yi Manchester United gida da waje ba, to su wane ne suka sa Manchester United suka yi asarar maki shida? Waɗannan teams ɗin ne. Crystal Palace wasa na biyu doke Manchester, sai wasa na farko suke kunnen doki. Everton wasan farko Manchester doke ta yi, amma a wasa na biyu Manchester United kun rabon maki suka yi. Wolves gida da waje ta yi Manchester United. Bournemouth sai da ta doke Manchester United da ci 3-0 wasan farko, a wasa na biyu suka yi rabon maki. Aston Villa ba abin da suka yi wa Unai Emery a kakar da ta gabata. Newcastle gida da waje suka yi Manchester. Su kansu Leeds za a ce ba sa cikin gasar, da haka haurowa suka daga relegation. Amma Burnley da ya kasance Burnley, Manchester United ba ta yi Burnley gida da waje ba. Wanda ya kage sai da wasan farko suka doke Burnley, wasa na biyu suka yi rabon maki. Kun ga kenan waɗannan ƙungiyoyin su ne suka hana Manchester United taka rawar ku zo mu gani a kakar da ta gabata. So in dai har Amorim yana so ya prove cewa ya gyara Manchester United, in dai har Manchester United tana so ta prove cewa ta fara da kan form dole a nan ake buƙatar Manchester United ta ci wasanni guda biyar a jere.
Saboda me? Ba big match a nan, Premier League game ce. A Premier League game kuma, idan ka ci wasanni guda biyar a jere, to ba ƙaramin form bane ba. Manyan ƙungiyoyin ma waɗanda suke fafutukan lashe kofi ba sa iya cin wasanni guda biyar a jere. Da haka cin wasanni guda biyar a jere ba tare da kunnen doki ba, ba ƙaramin manuni ne da zai nuna cewa Manchester United za ta iya zuwa European competition ba. Shi yasa nace a waɗannan wasannin Manchester United za ta tabbatar da za ta iya zuwa gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai ko kuma gasar share fage. Saboda a waɗannan wasannin Manchester United za ta tabbatar da form ɗinta. Idan har Manchester United za ta iya cin wasanni guda biyar a jere, wasanni guda biyar a jere, to a waɗannan wasannin ya kamata Manchester United ta ci. Saboda idan muka duba a wannan kakar, Manchester United ba ta da wani big match yanzu da ya rage mata har sai an juya. Ta yi wasa da Arsenal, ta yi wasa da Chelsea, ta yi wasa da Liverpool, ta yi wasa da Manchester City. Kuma a cikin waɗannan wasannin akwai wasanni guda biyu manya wanda Manchester United ta samu maki uku a kansu. Ta doke Liverpool, wannan babban nasara ce. Ta doke Chelsea, wannan babban nasara ce. Babu wata ƙungiya a cikin waɗannan ƙungiyoyin da ta yi wa Manchester United abin da ta ga dama sai Manchester City. Ita ce ta doke ta da yawan kwalakwalan ɗan wasa Erling Haaland guda biyu, sai kuma ɗan wasan ƙwallon da suka samu ta cikon ta uku. Sannan kuma sai ya kasance sun yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wasan farko da aka fafata, amma kowa ya ga irin rawar da Manchester United taka wasa. Kun ga kenan a cikin big matches ɗin da Manchester United ta doka a wannan kakar, za mu iya cewa Manchester United ba a doke ta ba sai a guda biyu. Kunnen doki suka da Spurs. Kun ga kenan tafiyar da Manchester United take yi a wannan kakar ta sha bamban da wancan kakar. Tunda idan muka duba wasan farko, Liverpool doke su ce da ci 3-0 a wancan kakar. Ina ta misali da wancan kakar saboda Amorim shine mai horaswa, kuma yanzu shine da 'yan wasan, shi ya samar da sauyi, shi ya samar da canji. Amma idan ku duba a wannan lokacin an samu canji. Spurs bata doke Manchester United ba, sabanin wancan kakar da ta doke ta a kashin farko. So a waɗannan wasannin su ne za su zama alƙalan, su ne za su yanke hukuncin ya makomar Manchester United a gasar cin kofin Premier. Wasanni guda 10 fa ake magana, point uku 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 so 10 ake magana. Kuma a waɗannan wasannin har a juya. Wolves, ku tuna, gida da waje ta yi Manchester United last season, wancan kakar. Kuma Wolves a wannan kakar ba ta ƙoƙari, ita ce a ƙarshen tebur. Ko wasa ɗaya har yanzu Wolves ba ta ci ba. Akan Manchester United za ta fara winning ko kuma kafin zuwa wasan Manchester United? Abun tambaya. Bournemouth wasan farko 3-0 ta ci Manchester United. Kuma Manchester United ba ta samu ko maki uku a hannun Bournemouth ba, rabon maki aka yi a wasan ƙarshe. Aston Villa ma haka. Suka zo suka doke Manchester United suka karɓe. Newcastle gida da waje suka yi Manchester United last season. Crystal Palace suka doke su, sannan suka yi rabon maki. A wasan farko sun yi rabon maki, an tashi wasan kunnen doki babu ci. Wasan farko da Aston Villa ma an tashi kunnen doki babu ci, amma duk wasa na biyu doke Manchester United suka yi. Everton ɗin da ya kasance Manchester United ta doke da ci 4-0, wanda Garnacho ya samar da ƙwallo mai kyau a wannan wasan. A wasa na biyu rabon maki suke da Manchester United. Leeds ne ya kasance baki haurowa suka yi. Yanzu za mu jira mu ga sakamakon wasan su zai kai a wannan kakar. To a waɗannan wasannin ya kamata Manchester United, su kansu West Ham ɗin gida da waje suka yi Manchester United. So amma idan ka ɗauko lissafin wannan kakar, da West Ham da Wolves gabaki ɗayansu har Newcastle ba sa wata tafiya mai kyau. Eddie Howe fama yake yi da kansa. Unai Emery farkon kakan nan fama ya dinga yi da kansa, sai yanzu ya samu ya zo cikin rukunin 'yan goman farko na gasar cin kofin duniya. Manchester United da Bournemouth da Aston Villa duk suna cikin 'yan goman farko a gasar cin kofin duniya. Kun ga wasa ne wanda zai kasance abin kallo. Wannan shi ake cewa Premier League game, ba big game ba kuma ba derby match ba. Sannan idan ka duba, Newcastle fama take da kanta. Daman ba a maganar Wolves a wannan kakar. Ba su ci wasa ko ɗaya ba yanzu. Burnley ba a magana sa a wannan kakar. Su ma fama suke da kansu, suna cikin 'yan 10. Crystal Palace da Aston Villa su ne suke cikin 'yan goman farko waɗanda za su iya zama ƙalubale ga Manchester United. Ita ma Manchester United tana cikin 'yan goma farko. Da haka anan babu big match, ba big match anan, ba derby match. Kawai wannan shine Premier League game ce anan. Anan za a gane surkullen makomar Manchester United. Anan gasar cin kofin Premier take. Anan Amorim din zai proving cewa zai iya wani abin ko ba zai ba. Waɗannan ƙungiyoyi su suka hana Manchester United zuwa European competition last season. Da haka in har Manchester United ta dawo tana ƙoƙari, tana iya doke manyan ƙungiyoyi irin su Liverpool, irin su Chelsea. Tana iya zuwa ta taka rawa mai kyau wasanta da Arsenal kamar haka. To a wannan lokacin ya kamata su yi proving, a wannan lokacin ya kamata su ci wasanni 10 a jere, wasanni biyar a jere afwan, domin biya magoyin bayan su buƙatar ya samu ya aski. A wannan wasannin ya kamata Amorim ya riƙe kansa, ya dinga yawo a na huɗu, a na biyar, a na huɗu, a na biyar. Za mu dai mu jira mu gani za ta kaya.